Baba Suda, Sarkin Labari.
An sha wahala a Abuja, an zo Kano ana jin daɗi, kullum a ci kaji da ƙwai a sha madara a kwana AC, su ba masu san ana wani abuwai shi wahalar wutar lantarki a nan Kano ba.
Abinci ne da kaza yanzu ma nake ci, ka gan shi ina ta cin kaza tun ɗazu ta ƙi ta ƙare. Kai tun da muka zo garin nan muke cin kaza. Ni na ma ji an ce ana matsalar wuta a Kano, amma ni ban ma taɓa sanin ana matsalar wuta saboda wuta da AC yanzu duka a cikin su muke.
To su kuwa sauran al'ummar gari fama suke da tsadar makamashin yin girki ma sanyi ya zo.
Haka yake, in dai aka kawo shi zaka ji an ce an ƙara mai kaza, duk kawo shi sai ka ji an ce an ƙara mai kaza.
A hannu guda kuma a yayin da masu itace su ma bayan hayaƙi da hawaye tsadar bata bar su ba su ma.
Hayaƙi da kai da kayan da komai da gidan duk kun bakance da 'ya'yan da ƙauri, wani abincin ma ƙauri yake yi wallahi in ka buɗe biki kirin saman sa.
To su ma dai masu aikin gawayi tsadar ta biyo ta kansu.
A yanzu gawayi buhu ɗaya 10,000 ne. Za ka je ka so ka ba yara, ka je ka kai matarka ta zo tana cewa ka ba ta koren kayan cefane.
To ko su kuma ‘yan gayu masu yin nasu da amin da gasiya ake ciki.
Ka lissafa ka zai tashi kusan 1,200 kwana 10 da ya wuce.
Huɗubar Juma'a ta yau kuma ita ma sun arangama da sanyin, ko da dai ita limamin Juma'ar larabci na jiya biya wa sanyin lailuhu ɗawilun wani haruhu ƙasirun.
ليله طويل فيقوم ونهاره قصير فيصوم.
Idan kun biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin, za mu warware zare da abawar larabcin na limamin da yawa sanyin, har ma da sauran kanin gaba ɗaya duk mu yi musu fulla-fulla, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'atu rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce kasafin kuɗin baɗi zai mayar da hankali wajen gudanar da ayyukan inganta rayuwar al'umma ta fannin lafiya, ilimi da samar da hanyoyi da sauran abubuwan more rayuwa. Gwamnan ya bayyana hakan lokacin da yake gabatarwa Majalisar Dokokin Jihar ƙunshin kasafin kuɗin shekarar 2025 na sama da biliyan 549. Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomin yankin Kano ta Arewa da su yi ƙoƙari su kare amfanin gonar talakawan yankunansu a wannan lokaci da ake girbe amfanin gonar. Sarkin ya yi wannan kira ne ta bakin Madakin Kano Alhaji Yusuf Labahani lokacin da shugabannin ƙananan hukumomin Kano ta Arewa suka kai masa ziyara a fadarsa domin miƙa kansu dangane da yadda duk shekara baƙin Fulani masu kiwo kan zo yankinsu su cinye wa manoma hatsin da suka noma a gonakinsu. A nan kuma rundunar tsaro ta ƙasa ta tabbatar da ɓullar ƙungiyar Lakurawa waɗanda suke tayar da zaune tsaye a tsakanin jihohin Sokoto da Kebbi. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar ne ya tabbatar da hakan a Abuja. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu ɓata gari suke fakewa da ɗaukewar sawu a lokacin da muke ciki na sanyi su yi wa mutane ta'annati.
Za mu fara da saƙon Musbawa Awaki Abban Husna da Alƙasim, inda yake cewa Baba Suda, ai dama wannan lokacin sanyin da na damuna duk lokacin su ne, sai dai kawai mu ce Allah ya sa su gane su je su nemi halak ɗinsu. Haka ma wata mai jego ta tsallake rijiya da baya, barawo zai ɗauke ragon suna saboda ya ji shiru ba motsi. Sako daga Firdausu Ibrahim Na'ibawa. Mahmud Abdulsalam Galadanci kuwa cewa yake yi, gaskiya ne a wannan yanayin hakan na faruwa matuƙa da gaske, saboda Haka mu kuma muke hana idanunmu bacci, muke gadin unguwanninmu. Muna fatan matasa don Allah a dinga ba da haɗin kai wajen bawa unguwanninmu tsaro. Allah ya kare mu baki ɗaya. Mu dai gaskiya nan ƙaramar hukumar Kibiya wannan sace-sacen da sauƙi. Sako daga Saminu Rabi'u mai waya Hausawa. Akilo Aliyu Kanwo kuwa cewa yake yi, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. A nata ra'ayin kuwa Sadiya Ashiru cewa take yi, Allah ya shirye su baki ɗaya. Ai kuwa ga duhu ga sanyi, mutane sai a kula saboda su da'u fataken dare. Sako daga Fatima Hassan. Za mu karkare da saƙon Nusaiba Abdulsalam inda take cewa, eh, babu shakka gaskiya a wannan lokacin ana yi wa al'umma sata, sai dai mu yi addu'a Allah ya tsare mu ya shirye mu baki ɗaya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda ake zargin wasu daga cikin ɓata garin 'yan kasuwa suna fakewa da matsananciyar buƙatar makamashin yin girki da al'umma suke da ita a duk irin wannan lokaci na sanyi su zambaɗa wa makamashin yin girkin kuɗi babu gaira babu dalili, saboda kawai an ga mutane suna cikin buƙata. Har mata kai abin ya riga ya zamo al'ada duk kowace shekara da zarar sanyin ya zo, sai ka tarar a matakin farko duk guraren gawayin kana zuwa a ce ya ƙare. Haka su ma masu faskaren itacen, kaga in ka je yau babu gobe ka koma kana zuwa an kawo sai a ce ya ƙara kuɗi. Kuma bai tsaya iya hakan ba, duk sanda ya ƙare idan an ɗauko sai ka ji an sake cewa kuɗin ya ƙaru, don ko a wannan lokacin ma hakan aka yi ta yi a kan itacen har ma gawayin.
A can dai akwai ana samu, kawai dai mutanenmu ne dai sai a hankali wallahi suke ɓoye shi can inda ake ɗebo gawayin, daga can dajin da suke kawo gawayin ne duk sun tafi noma, sai masu kuɗin da suka ɗan shiga suka ɗan siya sai suka ajiye shi sai suke ɗan ƙara mai kuɗi.
Can ina?
Amma wannan dai na same shi ne a 8,500.
Yanzu kamar nan da sati ɗaya da ya wuce nawa ne?
7,500 ne haka yake. In dai aka kawo shi zaka ji an ce an ƙara mai kaza, duk kawo shi sai ka ji an ce an ƙara mai kaza.
Duka tsadar gawayin ce, kuma shi ma icen wallahi tsada ne da shi. Icen ma 500 ɗan kayi ɗan ƙarami ƙwaya uku ne a ciki 500.
To ai yanzu na ga babu icen a hakan ma.
Babu, ya ƙare, ya ƙare. Yanzu neman sama ake yanzu babu, ba icen ma ba icen. Ban leda ne, buhuna ne, takalmi na soso, sa'a ya fato shi ake babbaka da yanzu.
Ina da To ya batun hayaƙi ido da ruwa?
Hayaki kuma ai ba mamaki, hayaki da kai da kayan da komai da gidan duk kun bakance da 'ya'yan da ƙauri, wala abincin ma ƙauri yake.
Abincin?
Yi wallahi, in ka buɗe biki kirin saman sa.
Yanzu me mafita?
A mafita Allah ya kawo mana mafita, mafita tana hannun Ubangiji, shugabanni kuma su gyara, Allah ya taimake mu.
To a yayin da matan idan itacen ko gawayin bai kai ba suke babbakawa da yayayen su haɗa su rirrima da hayaƙi da hawayen a samu a ciko da girkin yana yin ƙauri. To ko su kuma mazan da su ne a haƙugun siyan makamashin me za su faɗa akan batun tsadar tasa? Jakadiya Aisha Haruna Gambo ta jiyo wani.
Mu muna cikin wani hali. A yanzu gawayi buhu ɗaya 10,000 ne. Me za ka yi ba 'ya'yanka? Me za ka je ka siyo ka ba yara? Ka je ka kai matarka ta zo tana cewa ka ba ta ƙoran kayan cefane, kuma ba haka ba ne.
To yanzu ka yi musu ƙari ne akan kuɗin da ake siyan makamashin?
Na yi musu gari, dan ni buhu ma nake siya, ko jiya ma na sayi buhun gawayi 10,000 ba 100. 'Yan kasuwa su ji tsoron Allah, ita ma gwamnati ta tsoron Allah, ta duba talakawa, ta duba girman Allah, ta duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi magana a kai.
To, ’yan gayu masu yin ɗa'amansu da gas su ma tsadar ta biyo ta kansu, domin dai wani da ake girki da gas ɗin a gidansa kuma yanzu zai falla sabuwar amarya ya ce a hakan dole dai zai daure duk da tsadar tasa, tunda dai har uwar gida tana girki da gas ɗin to ita ma ya zama wajibi ya nemo wa amarya.
A'a, to ai tunda uwar gidana tana amfani da gas, ita ban Allah da gas za mu nema mata mu ajiye mata insha Allah. Eh, na siya kwana 10 da ya wuce. Shehi 12 in ka lissafa ka zai tashi kusan 1,200 kwana 10 da ya wuce.
To amma yanzu ai ana batun ya ƙara.
To ban sani ba, idan mun je mun tarar mun je a yi ƙara. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya ba da yadda za a siya.
To tsadar makamashin da ka iya yin tasiri a tattalin arzikin al'umma, shi yasa jakada Nasir Khalid Abubakar ya je gun masanin tattalin arzikin nan na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, Malam Aminu Idris Harbau.
Shi dai wannan makamashi da muka ɗauke su guda biyu su ne na talaka dama, itace da gawayi. Amma dai abin da yasa yanzu abin ya fi zafi saboda me? Wutar lantarkin da mutane da yawa suke dogaro da ita wajen girki yanzu babu ita. Gas ɗin da kuma 'yan birni suka zo ake gani shine a gwamnatance kaza kaza, shi ma yana da sauƙi. To yanzu ko su masu kuɗin sai dai irin abin nan da ake cewa su da yake suna da farcen susa, so idan sun ji zafi za su iya susa. Tunda yanzu makamashin nan shine duk abin da ka saya dole kana buƙatar wani abu da zaka kunna domin ka dafa abin da ka ɗan iya kalatowa. So tsadar tana dangantaka ta kai tsaye da abubuwa da yawa. To kuma shine wannan masana tattalin arzikin ƙasa suke cewa mai inflation ko tsadar rayuwa. Yanzu Najeriya ta ɗauko wannan turba, ta ɗauko turbar da ba abin da talaka zai taɓa ya ji sauƙi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, kuma ko a yanzu ma Baba Gaza ya leƙa mana shafin.
Za mu fara da ra'ayin Abba Jesse inda Bo yake cewa ai lamarin ƙasar mu Najeriya sai a hankali, ko ya samu dama kaga ya zama mugun kansa, ya dai kamata al'umma su dinga yin sassauci cikin al'amuransu. Abdullahi Isa Garko ya ce ai wasu jikinsu har rawa yake yi sun ji an ce farashin abu ya karu domin su samu damar gallaza mutane 'yan uwansu. Allah dai ya kyauta ya samu dace. Alkasim Isaac Duku da kuka ya buɗe sannan ya ce Baba Suda yanzu fa buhun gawayi a wani garin 9,000 har da 500, wani gurin kuma 10,000, ina ake so talaka ya sa kansa? Allah ya kama da ɗauki da sauƙi. Amma Kilu Aliyu Kanwa addu'a ya yi cewa Allah ya horewa kowa abin siya. Hamisu Bala Hamisu Garko a jiya zuciya ya ce ai mutane mu ji tsoron Allah, mu tsaftace sana'ar mu, mu tausaya wa junanmu, sai Allah ya tausaya mana. Yayin da Umar Rabiu ya kasa cewa komai sai ce kai dai Allah ya kyauta kawai. Abbas Yusuf Lawan ya ce Baba Suda dama ai yanzu kakarsu ce take yanke saƙa, mu dai kawai sai dai mu ci Allah ya hore mana abin siya. Daga nan sai baka kuka sharaf sharaf abin sa. Amma Rabiu Idris Raha ya kawo ya ce wai su zafi ake musu a rijiyar Lemo Kwatas. Badiya Umar ta ce wallahi Baba Suda babu tausayi a zukatan al'umma, shi yasa wahala ta yi mutane yawa, kowa ne ma yake samu dama ya cutar da dan uwansa, sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana ɗauki ya gyara zukatanmu. Kamisu Bala bi Kamis Tsamawa ya ce talakan Najeriya Allah ne gatansa, ko ta ina ba sauƙi, gwamnati ta sako su gaba, 'yan kasuwar ma haka. Allah dai shine gatanmu. Wasu kenan daga cikin tarin sakonnin ra'ayoyin masu sauraro akan wannan maudu'i da Baban Suda ya buɗe. Gare ka sauran ɗinki.
To kuma dai za ku iya bibiyar ayyukan da muke wallafawa a shafukan namu na Facebook da S da YouTube ko TikTok. Ku gani ku karanta ku yi lakin ku yi kwamen ku danna ƙararrawa muna dakonku. Kuma gabanin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara tsayawa a masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga ‘'yan Azara mu karɓo rahoton huɗubar na Juma'a. Ta bakin limamin Dr. Sadiku Tasi'u Ramadan, wanda ita ma huɗubar Juma'ar a yau suka yi arangama da sanyin, ko da dai ita na ji limamin Larabci ya yi wa sanyin. Lailuhu ɗawilun wani haruhu ƙasiru.
Lailuhu tawilun wa naharuhu qasirun. Imam al-Hasan al-Basri ina cewa marhaban bi zamanil mu'min shita lailuhu tawilun fayaqumu wa naharuhu qasirun fayasumu. Magabata suna munna da zuwan sanyi saboda wata dama biyu da suke samu a cikinsa wadda a waninsa ba sa samu. Dama ta darensa ina yin tsayi sai su ta yin ƙiyamun laili a cikinsa. Dama ta ranarsa tana taƙaita, to sai su ringa azumi. Sannan huɗuba a ƙarshe kuma ta yi jan hankali dangane da taimakawa junanmu bisa ga yanayin halin rayuwar da ake ciki don samun abubuwan da za su taimaka mutane wajen ƙarancin jin sanyi tattare da su. Wani rigar sanyinsa biyu, wani uku, bayanta yana da bargo, ina da manyan abubuwan da yake amfani da su don bawa jikinsa kariya daga sanyi. Wala Allah ɗan uwansa bai da ko ɗaya, wala Allah maƙocinsa ba shi da ita. Iri irinsu suna nan da yawa, don haka mu taimaka junanmu. Cikin taimakon junanmu a nan muke samun rahmar Allah.
To Allah Ubangiji ya ba mu ikon dacewa da dukkanin Iran na sanyi ya kuma kare mu daga dukkanin abin ƙin da yake cikinsa amin. Za mu biya ta kasuwar mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma an sha wahala a Abuja, an zo Kano ana jin daɗi, kullum a ci kaji da ƙwai a sha madara a kwana AC. Su ba ma su san ana wani abu wai shi wahalar wutar lantarki a nan Kano ba. Haka wasu daga cikin matasan nan da aka zarga da ɗaga tutar Rasha a lokacin zanga-zangar lumana suke faɗa bayan gwamnatin Kano ta karɓo su. Jim kaɗan bayan da suka idar da sallar Juma'a yau a masallacin asibitin ƙwararru na Muhammadu Buhari da ke unguwar Giginyu, tare da mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar. Dan a lokacin ma suna tsaka da yin asuwaki da naman kajin.
Yanzu kaza nake ci, abinci ne da kaza yanzu ma nake ci, ka gan shi. Ina ta cin kaza tun ɗazu ta ƙi ta ƙare, tun safe nake cin kai, tun da muka zo garin nan muke cin kaji. Ni na ma ji an ce ana matsalar wuta a Kano, amma ni ban ma taɓa sanin ana matsalar wuta, saboda wuta da AC yanzu duk a cikin su muke. Ai dai alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa mai girma Kano, mai girma gwamnan Kano, kuma muna hukumar Hizba godiya, Allah ya saka mata da alkhairi.
Dai gaskiya ban san da me zan biya mai girma gwamna ba. Gaba ɗayan mu ni ne wakilin su, sai dai mu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi.
To mataimakin babban kwamandan Hizbar dai ya yi musu lacca, amma fa sai dai ko sun san masa kajin da madara da kwan da kwanan esin Allah masani, to in ma dai ba su san masa ba, ai ba da su ya je suka yi zaman Abujar ba, su kaɗai suka yi abinsu, ga dai laccar tasa.
Kullum ran da ka ganka Allah ya kawo ka duniya, ba daga sama aka jefo ka ba, Allah ne ya halicce ka ya kawo ka duniyan nan, dole akwai dalili. Allah da kansa yake cewa ma khalaqnakum abatha, ban halicce ku dan wasa ba. Da kansa ya faɗa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mutane da ka gansu, aljanu da ka gansu, Allah bai halicce su ba sai dan su bauta masa.
To zaman Abuja dai sai mu ce Allah ya kiyaye gaba amin, amma zaman Kanan sai mu yi addu'ar Allah ya sa ya ɗore idan hakan mai yiwuwa ne, idan kuma ba mai yiwuwar ba ne sai mu yi addu'ar Allah Ubangiji ya sa a sake kumawa. Amma iya zaman Kanan a hannun na gwamnati, domin idan kun dawo cikin gari wajen sauran al'umma za ku san cewa Kanan ana fama da matsalar wutar lantarkin, kuma kaji da kwai da sauran madarar da kwanan esin ba samuwa yake ba. Don kun deji yadda ba gas ko gawayi ba, itacen girki ma yake wahal da mata da maza, ana cin girkin yana yin ƙauri, kun ga ya saba da daƙwalen kajin da kuke ci yanzu masu ɗanɗanon spices. Allah Ubangiji ya sa mu dace amin, za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya baiwa masu zanga-zangar tsadar rayuwa da aka saki kyautar manyan wayoyi da kuɗi kimanin naira 100,000, wanda kuma gwamnan ya yi alkawarin baiwa mutanen su 39 'yan jihar da aka saka horo domin sake musu tunani tare da ba su jari idan sun kammala samun horon. Kana kuma gwamnan zai karɓi takardun matasan da suka kammala karatu a cikinsu domin ba su aikin yi, ya kuma bayar da jari ga wasunsu domin su fara sana'a, yayin da kuma za a koya musu sana'o'i. A nan ma dai jihar Kano haka take, inda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai wanda aka saka ɗin asibiti domin gwada lafiyarsu, kana kuma ya alƙawarin ɗaukar nauyin karatunsu tare da sama musu abin yi. Wannan labarin da yana matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa abin da ya kamata kenan. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke dama kullum irin wannan kulawar gwamnoninmu suke ba mu, da wasu abubuwan ma ba za su faru ba, yayin da kuma wasu ke cewa gaskiya jihar Kano da jihar Kaduna sun yi abin da ya dace. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin yadda babban layin lantarki na Najeriya ya sake faɗuwa, lamarin da ya kara tayarwa da wasu 'yan ƙasar na hankali. Layin Wutar lantarkin dai ya sake faɗuwa ne a jiya da misalin ƙarfe 11:30 na safe, wanda kuma wannan shine karo na biyu cikin mako guda da aka samu. Sannan kuma ta 10 a shekarar 2024 da muke ciki. Sai dai faduwar babban layin lantarkin na ƙasar Najeriya yana neman zama wani abu na yau da kullum. Wani labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama suke ta tofa albarkacin bakin su akai suna cewa to Allah ya kyauta. Rayuwar wasu kuwa cewa suke to mu me za mu ce ma, yayin da wasu kuma ke cewa to yayin da sabo mun saba, Allah dai ya kyauta, amma wallahi kam ana jin kunya a ƙasar nan, yayin da rayuwar wasu ke cewa mu fa yanzu ma ba ta wutan muke yi ba, domin an riga da an gama kashe mu, mu ta abinci kawai muke, Allah dai ya kyauta. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, a ci gaba da tallafin duba marasa lafiya a kyauta na wata-wata da fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamil Bus Stop ta saba yi. A wannan karan an yi tsari na musamman saboda yanayi na sanyi da lalurorinsa, baya ga yadda tallafin dama ya haɗa da dukkanin masu fama da kowace irin lalura, kama daga kan sanannun cututtuka na yau da kullum, da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani na fili da na ɓoye, kai har ma da waɗanda suka keɓanta da maza ko mata ko ƙananan yara. Wani bawan Allah ne da ya haɗin gwiwar da cibiyar ya ɗauki nauyi. Ga masu son cin gajiyar tallafin sai su yi hanzarin ziyartar cibiyar ta Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamili Bus Stop a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa tun daga ƙarfe 8 na safe. A yanki kati a kan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwaje da magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne. Domin ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a yi a nan gaba, sai a kira lambar waya 08060250051. Marasa lafiya sai a yi hanzarin cin gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya tare da ba su magunguna a kyauta a cibiyar Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa, da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya. Za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a, Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.